Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa ta cikin wani sabon shirin na Saurara Ka Ƙaru, wanda muke tattaunawa da Malam Mubarak a kan abubuwan da suka shafi zamantakewa ta rayuwa, domin ba ku shawarwari akan auratayyarku da harkokinku na neman arziki. Malam Mubarak, barka da shigowa wannan shiri. To masha Allahu. Kamar yadda muka saba, za ku iya tuntuɓar Malam Mubarak akan wayannan lambobi da kuke gani, ko kuma ku tuntuɓe shi ta kan shafukan sada zumunta. Akwai WhatsApp, akwai Facebook, akwai Twitter, akwai TikTok, akwai Instagram da YouTube ma da sauransu. Kuma a yau ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam Mubarak, a yau za mu kalli alaƙa ta auratayya da kuma alaƙa ta zamantakewa tsakanin namiji mai suna Shamsu da mace wacce ya zamana sunanta Sumayya. Da farko za mu so mu ji alaƙarsu ta sunaye.
Assalamu alaikum warahmatullah. To da farko to alaƙansu ta sunaye ba su da wata alaƙa mai kyau a tsakaninsu. Kamar yadda za ka ji wani mun ce alaƙan tsakanin wane da wane akwai nasara da kuma daɗin zamantakewa.
Na'am.
To su a alaƙa ta suna ma, kafin ma a zo alaƙan aure, alaƙan suna ma kaɗai babu haske.
Ba a dace ba tun
Ba a dace ba, saboda ita Sumayya tana da son yawo, sannan kuma tana da bata cika aje magana ɗaya ba.
To.
Tana iya canza magana, in ma ta fuskan ƙarya ko kuma ta fuskan ra'ayi. Akwai wanda za ga canjin maganarsu a ƙarya ne, wani kuma kawai in wani abu ya jiyo ne su ga abu bai musu ba kuma sai su watsa su canza su launa magana kuma.
Na'am.
Eh, da kuma wani lokacin wasu daga cikinsu mafi tari za ka samu suna da rashin cika alƙawari. Sannan kuma suna da yawan surutu ko zama a majalisa ko irin wajen gidan biki haka dai, zama dai cikin mutane.
In an fita ba a son dawowa.
Yauwa, sannan kuma idan matan aure ne, wato suna da son leƙe-leƙe.
Irin mace mai leƙe.
Yauwa, da son yawo, da son gulma, da son zuwa unguwa.
To tana da surutu ne?
Akwai surutu.
Akwai zance.
Ba laifi. Eh, to ai shi yake kawo a dinga neman gulma. Eh, amma dai babu laifi, suna da tsafta.
Eh, haka ne. Eh.
Eh, ta nan ne dai gaskiya sun yi gwaninta, suna da tsafta sosai.
Na'am.
Shi kuma ka ga mai suna Shamsu mutum ne wanda yake za ka same su suna da haƙuri tare da juriya da himma da kuma tausayi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma suna samun nasara a duk abin da suka sa a gaba, kuma mutane masu kyauta.
Na'am.
Kuma za ka samu kome suna da sanyi a kan al'amari da sanyin murya hakan nan. Eh, kuma suna da son kome a ƙulla gaskiya a ciki. A tafi kaifi ɗaya kawai.
Su mutane ne masu tsantseni kenan.
Yauwa, da kuma kula. Kuma sannan Yauwa, da bin ƙa'ida.
Da bin ƙa'ida. Na'am.
Sannan kuma a mu'amala suna son a ƙulla gaskiya, a tafi cikin gaskiya. So ita kuma ka ga ɗabi'u na Sumayya kaga sun sha bamban da abin da shi yake ba.
Sun sha bamban. Gaskiya ne.
To ka ga a nan ma kawai a ɗabi'a ta suna ba za a zauna lafiya ba.
Wato an saɓa lamba.
Yauwa, shi yana da ɗabi'an ruwa ne, tana da ɗabi'an
Iska.
iska.
To.
Eh, ka ga nan dole za a dinga kaɗa juna.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, lallai kam.
To amma zai iya juya ta ko ita ta iya juya shi?
Gaskiya dai za a yi ta tafka rikici.
Ɗaya ba zai rinjayi ɗaya ba.
Eh, gaskiya dole dai. To, ya danganta da yanayin wane tauraro ne kowa ke da shi. Wani in tauraruwan nasa ta fi na wannan ƙarfi sai ya ja shi. Sai ya ja shi.
Na'am. Dama ana samun ɗaya yayi tasiri ta fuskar tauraro.
Eh, akan samu, akan samu wani ya tasiri ta fuskan tauraro. Amma dai duk juyi idan ma ba a samu wannan ba, dole dai duk juyi dai ruwa ya fi kome ƙarfi.
Gaskiya ne.
Eh, ita dai iska gaggawa ce, amma akwai inda iskan ba za ta iya giftawa ba.
Gaskiya ne.
Shi kuma ruwa babu gaggawa amma kuma yakan yi nasara a kan abun.
Cikin lumana sai ya kai inda ba a taɓa tsammani ba.
Yauwa, yauwa. To da haukanta da hargaginta shi kuma a natse yake iya maganinta.
To.
Eh, amma Haka al'amarin yake tafiya a fuskan suna kenan.
Na'am.
In ma Shamsu, in ma a aure, in ma a mu'amalan kasuwa, in ma a menene, ba za a dinga samun, sai an dinga samun rashin jituwa.
Shi da ita kenan.
Da shi da Shamsiya.
Sumayya.
Yau ai da shi da Shams, ai da Sumayya kenan. Sai an dinga samun rashin jituwa.
To. To ya auren zai kasance kenan?
Eh, to a fuska ta aure.
Saboda zan so ka yi tsokaci akan kuma ya yanayi na musharaka a auratayyar tasu kuma ya abin yake.
Na'am. Na'am. Eh to a musharaka ta aure, auren tara ne.
To.
Eh, amma a auren taran shi ne shi mai ɗan dama dama ne.
To.
Tunda shi a auren taran ga mai yawace yawace ko wanda yake ma'aikaci wanda baya zama, wani kan samu ɗaukaka a irin wannan auren taran, saboda auren taran akwai mai ƙarfi.
Na'am. Na'am.
Eh, shi wannan ga wanda ya kai sa'a bai yin talauci gaba ki ɗaya.
To.
Eh, amma kuma dai zaman lafiyan ne gashi nan. Ba za a dinga samun yadda ake so ba. To amma fa ga mare sa'a ko mun sa'idancin taran sai ya yi talauci. Eh, saboda yauwa sai ya saboda
Sai ya haɗe biyu kenan. Ga tasirinsa na tara ga kuma na nasihanci a ciki.
yauwa ga kuma ga kuma na hisa, eh, na hisancin na eh.
Na hisanci.
To amma da yake shi wannan a taran yana da dama dama kamar yadda muka faɗa, yana da awon jalabi.
Na'am.
Akwai wanda za ka ji an ce ai malam wane ya ce auren mu babu alkhairi kuma ina ta samun kuɗi.
Na'am.
To a irin wannan auren ne wani in aka yi sa'a fa kenan.
Na'am.
Eh, in ya zo da awon jalabi mai kyau. Yauwa, amma ba kowa ke irin sa'an ba. Eh, saboda dai mukan faɗa ne saboda akwai irin wannan, saboda kar su ga kamar an ce musu musharaka an haɗa kuma sun ga ana samun kuɗi.
Na'am.
Kuma an ce musu auren tara, kaga sai su jahilci ilimin. To kaga abun yana da faɗi ne. Eh, amma dai ba a zaman lafiya ƙarshe ma dai ko da da wannan awon jalabin dole dai rabuwa tana zuwa.
A ƙarshensa.
Eh, shi a ƙa'idan shi wancan musharakan kuma rabuwa tana zuwa.
Subhanallah.
Eh.
To da fatan Allah ya sa a dace.
To kuma ka ga suna su ma ba za ma a zauna lafiya ba sakamakon a suna ma an sha bamban.
Su ta ko'ina an saɓa lamba.
Eh, a suna ma an sha bamban.
To.
Kawai dai ta fuskan samu ne in aka yi sa'a ƙila a dinga samu, musamman in baya zama a gida.
Na'am.
Kamar misali zai iya fita ya nisa ya je wata 2 3 bai dawo ba irin haka. To in mai addu'a ne, eh, in mai addu'a ne to sai ka ga wasu kuma malaman sun ce idan ma'aikacin gwamnati ne yakan samu sauƙi.
To irin wannan. Na'am. Na'am.
To kowanne dai da, amma dai irin wannan in dai shawara za mu ba da to kar a yi.
Na'am.
Eh, saboda wani ba lalai ne wani ya samu inda wani ya samu ba.
Malam, a taƙaice idan Allah ya sa an riga an yi kuma ana fuskantar matsala irin wannan, me ya kamata a yi?
Na'am. Eh to sai dai a yi ƙaran aure.
Na'am.
Eh, in macen ce take jin mu irin haka ya faru mijin bai sani ba to ta ba shi shawara ya ƙara aure.
Na'am.
Haka ne shi ma in namijin ne to sai ya ƙoƙari a ƙara aure.
Ya ƙoƙari a lallaɓa ta sai a ƙara.
Yauwa sai su tuntuɓa a bincika a tantance musu wanda ya dace sai ya faɗa sana'ansa.
Na'am.
Eh, saboda shi ma auren kala kala ne.
Na'am.
Akwai auren da ɗan kasuwa ke samu, akwai auren da malami ke samu, akwai auren da basarake ke samu, akwai auren da celebrity ya fi samu.
Kowa akwai layinsa.
Eh, kowa da layinsa.
Gaskiya ne. Kuma dama mun riga an ɗan yi bayanai tun a baya an dudduba kan wannan YouTube channel duk za a samu waƴannan bayanai da malam ya yi su a baya.
Yauwa duka an yi bayani. Lallai kam. Eh, duk za gaskiya ne. Gasu nan mun yi su da yawa bila adadin.
Na'am, to da fatan za a bincika, kuma duk wanda ya bincika muna fata da Allah muna kira a dinga yi mana liking, ana yin subscribing kuma a yi sharing domin wasu su amfana.
Mm. Mm.
A koyaushe malam yana cewa duk wanda ya ji hadiyar wannan bidiyo shine a yi wa Annabi salati 10.
Mm. Mm.
Fatan Allah ya kai ladan ga magabata malam.
Mm.
Allah kuma ya saka da alkhairi.
Ah.
Kamar ya koyaushe dai malam yana ci gaba da kawo taimako akan zobe. Akwai kala biyu ne, akwai mai hatimi akwai kuma mai dutse. Mai hatimin da mai dutsen duk aikin su ɗaya ne, sai dai bambancin akwai mai aiki ɗaya da mai aiki biyu da mai aiki 100 babu ɗaya. Wanda lokaci ba zai ba mu dama mu yi bayanin su duka ba, amma dai in kun tuntuɓi malam akan waɗannan lambobi malam zai muku bayani, ko kuma wanda suke so su ziyarci malam za su iya zuwa nan Kurna Gobirawa Ɗan Dishe gidan Malam Sani mai ishiriniya domin ganawa da malam. Akwai kuma wannan sabulu ne, akwai wannan na turaren shi ne. Aikin su shine suna kawo ɗaukaka da buɗi da kuma ba da kariya ga sammu ko jifa da sauransu. Sannan kuma akwai na sha, wannan garin magani da kuke gani muna kiran shi a Komi da ruwanka. Sannan wannan kafi ne da ake bayarwa domin taimako. Fatan Allah ya saka da alkhairi. Malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mubarak Sani TRK namu masana.